Sauraron mu, kamar da kuke gani yanzu haka muna tare da ɗan majalisa mai wakiltar Gusau ta ɗaya, kuma inda muka ziyarci a wata shahararriyar makaranta da ke Ƙofar Jangi, Gusau, jihar Zamfara, inda ya gina da kuma inganta wannan makaranta. Amma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Ranka dai, za mu so mu san sunanka a karo na biyu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Sunana Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai, ɗan majalisa mai wakiltar Gusau 1, kuma na ana man laƙabi da Jagaban Galadima.
To ranka dai, gashi mun ga ka gabatar da wannan makaranta, ma'ana an gyara ta, an gina ta. Ko menene ya jawo ra'ayinka ga gina wannan makaranta? Kasancewa wannan makaranta mai ɗimbin tarihi ne kuma kai ɗalibi ne a wannan makaranta.
To alhamdulillahi, wannan makaranta Madarasatun Sabilan Najat, a nan ne makarantar Islamiyya, kuma nan na fara karatuna na addini. Tun ina tunanin 2000 and 2002 ko 2001 haka sai na fara Islamiyya. Kuma alhamdulillahi wannan makaranta ta ba mu tarbiyya ƙwarai da gaske, kuma ta nuna mana muhimmancin addinin mu da Alkur'ani. To duba da haka na ga ya kamata a ce in tuna inda na fito, kuma ni je ranar ni je makarantar, kuma suka kawo min ƙorafi duba da makarantar ta lalace, abubuwa wajen zama da sauransu. Na ce to insha Allah wannan aiki zan je in nemo musu shi ko ina ne, ko ina ne zan je in nemo shi. Alhamdulillah, kuma cikin iyawar Allah aka zo da program, ni je ni nemi alfarma aka musu wannan aiki, kuma wannan aiki ya samu kusan an yi shi kusan, I can't remember, amma dai wannan aiki alhamdulillah an samu an kammala shi, kuma na yaba da yadda 'yan kwangilolin da suka yi aikin, kuma na jinjina musu domin wannan amana da aka ba su kuma suka sauke nauyi. Alhamdulillah, na yi farin ciki da Allah ya nuna mana yau mun buɗe wannan makaranta.
Kasancewar kana ɗaya daga cikin matasa wayanda Allah ya ba dama a jihar Zamfara, kuma ka sha gabatar da ayyuka ire-iren, yanzu a nan gaba wani abu aka sama gaba bayan wannan?
To alhamdulillah, kullum dai ni guri na bai wuce mu kawo abin da zai kawo ma community ci gaba, ko kuma in ce entire ward haka. Duba da akwai yanzu nan da sati 2 akwai clinic ɗin da muka yi wadda insha Allah za a buɗe ta, kuma wannan clinic ɗin duba da Abarma da yankin Abarma, duk abin da ya shafi Abarma, Tudun Faila, ina duk Hayin Ƙarza, duk za su iya amfana da wannan asibiti da za a yi, ƙaramar asibiti wato clinic Abarma. Mun sa kuma sunan Hajiya Huriya duba da yadda take taimakon al'umma, kuma muka wannan clinic ɗin da muka yi muka sa Huriya Dauda Lawal Clinic Abarma.
Honorable, a ina kuke samu wa'annan ayyuka, kasancewar ba kai kaɗai ɗan majalisa ba a jihar Zamfara?
To alhamdulillah, duba da kowa ya san shi ɗan majalisa bai wuce ya kai ƙuduri majalisa ba, kuma in ya ga abin da zai sun kawo ƙorafi ya kai a majalisa, in kuma ya ga abin da zai taimaka ma al'ummar da yake wakilta ya samu ko ina ne ya je ya samu musu shi. To akwai NGOs da yawa, akwai NGKS ɗin nan, akwai CSDP, duk suna waɗannan ayyuka, kuma mun ina zuwa ko ina ne in ga na sauke nauyin da Allah ya ɗora mun.
A ganin cewa wannan ayyukan alheri da kai na waɗannan makarantu ne, wani irin kira za ka yi ga mutanen da an kai ma wannan aiki na su kula da shi?
To alhamdulillah, wannan aiki dai tun da za a yi ne nuna musu muhimmancin wannan aiki gare su, su ma makarantar za ta inganta, kuma saboda yankin an kawo mai ci gaba, kowa yana so ya ga ɗalibin da aka kai yana waje mai inganci yadda zai samu ya karatu da kyau. Duba da an sa board board da yawa, kowane class akwai. Duba da muka nuna musu to su yi maintaining wannan aiki, su yi maintaining ɗin shi, su kula da shi domin wannan nan gaba wasu su ma su amfana da shi. Kuma
Da ƙarshe, wani sako gare ka ga matasa na jihar Zamfara?
To alhamdulillah, saƙona da matasa bai wuce muna kira gare su da abokan gwagwarmaya ne, saboda ni ma nan matashi ne. Kowa wani matashi ina son in ga ya tashi ya nemi Abin da zai iya inganta rayuwar shi. Duba da akwai waɗanda za muke ba da shawara su shiga makaranta, wasu su nemi sana'a, wasu su samu aiki suna yi saboda dogaro da kai. Saboda duk hulɗar da aka ce ba a dogaro da kai, kana tunanin maybe wani zai iya ma wani abu, to wannan magana ce kawai. Muna kira gare su da kowa ya samu ya dogara da kanshi. Insha Allah gwamnati za ta yi iya ƙoƙarin domin ta ga ta taimaka ma mutum ya dogara da kai ne in Allah ya so ya yarda.